Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wataran yadda ya zo cikin hadisi, yana cikin Sunan Nasa'i, aka tambaye shi, hadisi Abi Umama, wani ya zo ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ka gani wanda yake so yayi jihadi, amma cikin jihadin nan nashi yana so ya samu lada, haka ne kuma yana so a yi mishi ambaton nagari, ai a ce wannan ai yayi ƙoƙari cikin addini kaza da kaza, menene abun da yake da shi, menene ladan shi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa la shay'a la, bai da komai wajen Allah. Sai da wannan sahabin ya maimaita wannan tambaya sau uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai da komi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa Allah bai karɓan ibada sai ibadan da aka yi ikhlasi ciki kuma aka nuhi huskan Allah cikin wannan ibada, kenan wannan zai ban ibada karɓaɓɓa. Haka hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisin da Abu Huraira ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa Allah subhanahu wa ta'ala mawadaci ne da ai mishi shirka, mawadaci ne da kai wani aiki dan shi kuma dan wani. Duk aikin da kai dan Allah kuma dan wani, zai barka da aikin ka da wanda kai ma aiki. Shi Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda a yi mishi tarayya cikin aiki da wani, kenan dan shi wannan ba zai zama aiki karɓaɓɓa ba. Hadisi ya zo kuma cikin Sahih Muslim na hadisi Abi Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mutane uku wanda suke da manya-manyan ayyuka. Shine mi? Shine wanda ya karanta Qur'ani, shine na biyu wanda ya ciyar da dukiyar shi cikin hanyar Allah subhanahu wataala yadda yake bayyana ga mutane, na uku shine wanda ya yi jihadi. Wannan duka Allah subhanahu wataala zai zo da su ranar kiyama. Za a zo da wanda ya karatun Qur'ani, Allah subhanahu wataala ya tuna mishi ni'imomin da ya mishi da kuma Qur'ani da ya sa ya hardace, ya iya Qur'ani, yake karantawa, yake karanta mu mutane. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ya kai da wannan Qur'ani? Sai ya ce na yi karatun shi kuma na karantar da mutane a wannan Qur'ani. Sai manzo Allah subhanahu wataala ya ce mishi kai ƙarya. Sai mala'iku su ma su ce kai ƙarya. Sai Allah subhanahu wataala ya ce mishi kai karatu ne dan a ce ƙari, dan a ce wannan masha Allah ya iya Qur'ani, wannan mai wana da murya, kuma an faɗi wannan shine ladanka. Haka wanda yake ciyar da wanda Allah subhanahu wataala ya bashi arziki, sai ya ce mi kai da wannan ni'ima? Ya ce babu huska da kake so a sa kuɗi ciki sai dai na sa wannan kuɗi ciki. Sai Allah subhanahu wataala ya ce kayi ƙarya. Mala'iku su ce mishi kayi ƙarya. Sai Allah subhanahu wataala ya ce mishi kayi wannan ne dan a ce jawad, wannan mutum ne mai bayar da kuɗi, kuma an haɗi shine ladanka. Haka za a kawo wanda ya yi jihadi har aka kashe shi, sai Allah subhanahu wataala ya tuna mishi ni'imomin da ya mishi har aka kashe shi. Sai ya ce mi kai da wannan ni'ima? Ya ce na yi jihadi a tafarkinka har aka kashe ni. Sai Allah subhanahu wataala ya ce mishi kayi ƙarya, kayi wannan ne dan a ce mi, dan a ce jarumi, dan a ce mutum ne bai da tsoro, kuma an haɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Huraira, ya ce ya buga hannun shi akan kawashi, ya ce wa'annan uku su ne farkon wa'anda za a hura jahannam da su, wa'annan da suka tsaya da wannan aiki tunda ba su yi shi ne da neman fuskan Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisi Ibn Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito wannan hadisi da ubangiji shi subhanahu wa ta'ala, hadisul qudusi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta ayyuka na gari da munanan ayyuka, sannan ya bayyana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce cewa duk wani bawan da yayi nuhi, da yayi niyya yayi wani aiki na gari sai bai aikata ba, Allah sai ya rubuta mishi lada guda. In ya aikata shi sai a rubuta mishi lada 10 zuwa sai a rubuta mishi lada 10 ila 700 dha'fin, zuwa lada 600, 700, ila 700 dha'fin, sai 700,000 a rubuta mishi mi da abun da ya yi maka. Haka yi mutum ya yi niyya ya yi aiki mi wanda ba na gari ba, sai mutum bai aikata ba, sai a ce a rubuta mishi lada guda tunda bai aikata wannan aiki na asha da ya so yi. Amma in ya aikata shi sai a rubuta mishi mi, sai a rubuta mishi Aiki munana guda kawai. Kaga adalcin Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Dan shi mutum yayi ikhlasi cikin ayyukan shi in yana so ya rabauta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, da Jabir dan Abdullah shi ya rawaito wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wata ran suna cikin wani wajen wani yaƙi, ya ce kun bar bayan ku a cikin Madina wa'ansu mazaje ba ku taɓa hita ba, kuka ta yaƙi sai dai suna tare da ku. Ya ce amma yanzu sun yi tarayya da cuku cikin mai cikin lada, tun da suna da mi da wa'annan ba wani uzuri ya kama su ba, da yanzu suna tare da ku. Dan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce cewa idza marida al-abd aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu muqiman sahiha. In dai bawa yayi tahiya koko yayi rashin lahiya, to ayyukan da ya kasance yana aikatawa sadda bai cikin tahiya ko sadda ya ce da cikakken lahiya, ko bai tsaya da wannan aiki ba, tunda yana da uzuri yanzu sai a rubuta mishi mi wa'annan ayyuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, hadisi ya zo yana cikin Sahih Muslim, hadisi na Anas bin Malik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa duk wanda ya nemi shahada, ya nemi shahada, daraja na shuhada da gaskiya, to Allah zai bashi shi, ko dai bai ce wajen yaƙi ba, ko a gidanka kan mutu za ka samu wannan daraja. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi da yake cikin Sunan Nasa'i min hadisi Abi Darda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ba wanda yayi niyya da zai zo wajen kwanciya sai yayi niyya cewa wannan dare zan tashi in yi qiyamul layl, sai mi idanun shi suka rinjaye shi, sai da sai ya tashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai rubuta mishi ladan wannan qiyamul layl, kuma wannan barcin da yayi sadaka ne da Allah azza wa jalla ya ba wannan bawan shi. Kenan dan shi duk wannan menene yasa aka samu wannan ayyuka, wannan daga ikhlasi. Dan shi wannan Abu Ali Al-Fudail ibn Iyad ya ce cewa huwa akhlasuhu wa aswabu. Kenan aiki ba za a karɓe shi ba sai ya zam yana akwai ikhlasi cikin, akwai sawabi. Sai aka tambaye shi menene akhlasuhu wa aswabu, sai ya ce cewa aiki in dai ya kasance kai ikhlasi cikin shi amma babu sawabi ciki, Allah bai karɓa. Ko in ka samu sawabi ciki babu ikhlasi ciki, Allah bai karɓa, sai dai su biyun sun haɗu, ya zam kayi ikhlasi ka samu kuma sawabi. Sai ya ce ikhlasin shine mi ka yi shi dan Allah subhanahu wataala, dan neman huskan shi. Sawabi shine ka yi shi akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan abu ne mai girma da ya kamata mu gane shi, mu aikata shi. Dan shi wasu masu ilmi sai kaga wani abu ba cikin ma ibadodi yake ba, amma dan dai suna da ikhlasi sai su mai da wannan abun ibada. Kamar cin abinci, in baka ci abinci ba za ka rayuwa ba, ba za ka rayu ba. Kuma in baka yi barci ba, ba za ka rayu ba. Amma wanda Allah ya so mishi alkhairi, yana yi wa cin abincin nan sai ya yi niyya cewa ni zan yi cin abincin nan ba dan komi ba, dan in samu ƙarhi da zan ci gaba da bauta ma Ubangiji ne subhanahu wataala. Sai ya ga wannan ba ibada ba ne, amma aika an rubuta mishi mi aikin lada. Kuma haka ya ce barci zan huta dan kuma in ci gaba da mi bauta ma Ubangiji ne subhanahu wataala. Sai kaga wannan duk ya zan mishi mi abun lada. Ka tai ka nemi abinci dan ka ciyar da iyalinka, sai ka yi niyya mai kyau. Wannan duka dan mi wannan aikin da za ka yi, wannan wahalar da za ka yi ba zai zama haba'an mansura ba. Allah subhanahu wataala sai ya baka mi, sai ya baka lada akan wannan ibadodi. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.